Ta'aziyar Kamal Aboki wanda ya rasu, Allah shi gafarta masa ya masa rahama. To amma ban so in yi magana ba, amma zan yi. Dalili kuwa shine ka fitar da su wasu daga cikin halaka, ka fitar da su daga cikin hukubar Allah Subhanahu wata'ala. Domin shi tsari na Ubangiji shine idan aka yi magana to ya kamata ka saurara, sai ka ji abin da aka faɗa, kar kai saurin yanke hukunci. Mun yi live na wajen awa 1 da bayin Allah akan ta'aziyar wannan bawan Allah Kamal Aboki, muka yi addu'o'i, sannan sai na ɗauko hadisin Manzala Salama da yake bayani akan waɗanda suke yin abubuwa na ƙirƙire-ƙirƙire da sauransu. To a cikin live ɗin sai aka samu wani bawan Allah sai cutting, kamar da yadda kuka sani, yanda idan mutum ya magana za a yanke saman a yanke ƙasan, sai a ɗan ɗauko wani guri sai a tura. Sai ya ɗauko bidiyo na ina bayanin hadisan, sai ya sa hoton Kamal Aboki a sama, sai ya rubutu.